Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kuma wannan shiri ne na musamman domin muna sake karɓar bakuncin a tsohon gwamnan jihar Zamfara na farar hula na farko, kuma sanata, distinguished Senator Ahmad Rufa'i Sani, ɗaya daga cikin dattawan da muke da su kuma jigo na siyasar jihar Zamfara tun lokacin da muka dawo siyasar demokaradiyya ya zuwa yanzu. Kamar yadda kuka sani, lokaci zuwa lokaci matsayin shi a siyasar jihar Zamfara akwai buƙatar bibiya akan wasu al'amurra, musamman la'akari da yadda rikita-rikitar siyasar jihar Zamfara ke kai tana komowa da kuma ila al'amuran da suka ɗaure wa al'ummar jihar Zamfara kai. Kasancewar su ne ake kira political architect ɗin, mu kawo su domin fashin baki na yadda su suke kallon al'amurra akasin yadda al'umma suke kallon abin daga waje. Distinguished Senator, mu ne maka barka da shigowa.
Barka ka da, assalamu alaikum warahmatullah.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan jagoranci wannan tattaunawa tare da abokin gabatarwa ta Saratu Muhammad. Ko ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga kai tsaye. Your Excellency, akwai wata tambaya da al'umma sun ka daɗe suna yi. Mun hira da kai kwanukan baya, bayan mun saka ta, 'yan wancan ɓangaren sun ci duk abin da ka tsara mafarki ne, ba abin da zai yi. To amma kamar wasa, gwamna dai da kamfen ɗaya ya tabbata tun ana cewa bai yiwa. Kamar wasa an karɓi shugabancin jam'iyya an maida mu gwamna. Kamar wasa rijista sun ce tasu halattatta ce an saki. Al'umma za su so su san shin wani asirin wanga al'amari, ko dai har yanzu a wagga daular da ake magana dai tana ga hannunka? Because mutane duk abin da an ka ce bai yiwa ya tabbata yau a Zamfara.
To, bismillahirrahmanirrahim. Na farko, ita rayuwar nan, shi musulmi duk abin da zai yi, zai yi shi bisa tsari na musulunci. Rayuwa a tsarin musulunci muna da tana rukuni biyu, ibada da mu'amala. Ita ibada kuwa ya santa, sallah, azumi, zakka, haji da sauransu. To mu'amalar nan ita ce ta shafi duk rayuwa, wanda yadda za ka zauna da Ubangijinka, yadda za ka zauna da sauran da iyayenka da iyalanka da yan uwanka da abokan arziki. Babu abin da addinin musulunci bai bari ba, amin ya bari, ya bayyana duka, wani cikin Qur'ani, wani cikin hadisi da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan kana son ka dibi rayuwa, misali, kowa ya sani musulmi za ka ji na cewa Allah ke ba da mulki, ko a ja ayat qul allahumma malikal mulk tutil mulk man tasha. To ko yaro dan ƙarami in ya fara karatu zai kai hizifi na huɗu wanda ake kira Suratul Mulk, za ka ji an ce tabarakal lazi biyadihi mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. To amma sai kaga kuma mutane na tsare-tsare wanda za su ga cewa wata dubarar su da hikimar su za ta kai su wani matsayi. To amma idan ka yarda da Allah subhanahu wataala ka yi, misali, tun lokacin da aka fara gwagwarmayar fitar da 'yan takara a Zamfara na zaɓen 2019, na ga take-taken da ke tafiya.
a 2019
Shi kan shi gwamna Abdulaziz Yari Abubakar, tsohon gwamna, na same shi na gaya mashi cewa ya yi saurin hitar da ɗan takara da wuri, don me? Don za a hituna, a yi rigima, a ƙare, a zo a zauna a daidaita. Haka muke yi. Kuma ba komai ba ne, tun da na fara siyasa, tun ina university, haka muke siyasa. Idan aka hito da ɗan takara da wuri, wani ya ce bai yadda ba, na ɗaya kai ba kai za ka yi tawa ba, sai ka dibi ra'ayin al'umma, menene suke tunani. Ko kuma misali, sadda zan gama gwamnati 2007, ai ana gama zaɓe na an rantsar da ni, an yi wani biki gidan Sarkin Katsina Gusau, sai na ga an hito da jasi jasi an fara sawa na Abdulaziz. To na take ni kuma ga na tunani bisa ga tsarin mu na musulunci, kamar na ce, duk ko shi aka samu aka ce wannan shine shugaba, wannan mataimakinsa, ko liman, ko wannan na'ibi. A musulunci ana sa ran Allah ya sa kun tafi tare, na'ibin ne ya gaje ka. To tunda Allah ya haɗa ni da shi Mamuda, Tunani na ko in mutu ina bisa kujera a rantsar da shi, tunda haka tsarin mulki ya ce, ko kuma mun kare shi kuma ya ci gaba da aikin da muke tare da shi. Shi yasa duk wani muhimmin mutum da za a yi taro na tattaunawa sai na kira shi mun zauna. Lokacin da ana maganar shari'a musulunci da ƙaddamar da ita, duk mitin da na yi da 'yan Zaria da shi muka zauna, da kwamishinan shari'a da kwamishinan addini. Don haka lokacin da ni zo na ce mushi tsohon gwamna ya yi ƙoƙari da ɗan takara da wuri, ana ba shi misali da Kano. Shekarar wata rana ya zo Zamfara bayan an zaɓe shi karo na biyu, na ce mashi malam ya kamata kai ƙoƙari ka hidda ɗan takararka in dai ba mataimakin ka kake so ba. Sai na ce mashi ka gani haka nake yi. Sai ya ce mana Kano ba Zamfara ba ce. Amma lokacin da rigima ta kace me mataimakinsa ya hito yana faɗa da shi, aka tsaye ɗan takara suka faɗi zaɓe, muna haɗuwa muka gaisa, sai na ce mai Zamfara Kano ce, Kano Zamfara ce. Sai dariya, kuma na ga mushi Abdulaziz. To amma shi bai ji ba, da yake tsarin Allah ba za a kauce mashi har aka kai ga abin da ya faru. Domin da jin jam'iyya ta ce shugaban ƙasa ya kira ni ya gaya mani cewa bai yarda da abin da aka yi ba. In je in gaya ma ya ce na ji kayi tafiya baka nan, yaron ka ga abin da ya shi Allah ne, ka ce ka faɗa mishi bai yarda da abin da ya ba. Na fito ran Juma'a da dare gaya mani. Ran Asabar na fito na ɗauki shi yana Zamfara, ashe ya zo Abuja. Shugaban jam'iyya Oshiomhole ya kira ni, shi ma na same shi da dare, ya ce mani yanzu muka ƙara faɗa da yaronka. Ni cewa ya ce Abdulaziz. Sai ya ce mani abin da ya ba mu yadda ba, kaga ba magana shi bace. Ina tashi da gidan shi na je gidan Abdulaziz, na ce mashi an ce kun faɗa Oshiomhole ce kun ce ta mutu shi kaza kaza, ai sai na faɗa mashi. Ni gwamnati ce haka ji ba shi kaɗai ba ne. Da wa? Na ce mashi da shugaban ƙasa. A ran kai ɗin kawai ni in gaya mashi ma ƙiyar da in dai ba ka mai magana shugaban ƙasa. So ka gani ta wannan tunda na ji ga shugaban ƙasa ya ce bai yadda ba, shugaban abun nan shugaban jam'iyya ya ce bai yadda ba, na riga na san an samu matsala.
baki da baki,
Duk da haka aka turo kwamiti, da zuwan kwamiti sai je ofishin kwamishinan 'yan sanda. Maimakon ya je gidan gwamna ko ofishin gwamna ko kuma nemi chairman na shugaban jam'iyya. Daga nan na tabbatar da to saboda haka ba wai magana wani tunanin abu ne ba, a'a, kana ganin in kana da siyasa kana haraka da ganin matsala ka hango ta za ka ga ta tabbata. Aka zo bayan wannan duk ta zo ta wuce, shugaban ƙasa da kanshi ya kira ni ya ce mani gwamnan ka ya zo na Zamfara Bello Matawalle ya ce mani yana so shiga jam'iyyata saboda da na riƙa shi, amma ya ce roƙe ka ka riƙa shi amana. Na ce ranka na gamsu na yadda. Na zo na yi ta ƙoƙarin da za a yi, na samu Aliyu ya je ya shigo tsakani ya yi magana da Abdulaziz a zo a daidaita. Abdulaziz bai yadda ba. Su kaga don na ce Matawalle zai shigo, shugaban ƙasa ga mani suka ce ai ba zai shiga ba, ba za su bari ba. Shugaban ƙasa ya ce abu shi ne shugaban jam'iyya a ƙasa, kai shugaban jam'iyya ne a jiha, kuma da ya ce ga abin da za a yi jam'iyya ta shi za ta yi. Aka zo maganar rijista, gwamna ya shigo, ba ku yarda da shigo shi ba, an yi rijista. Tabbas na san cewa dole a canza rijista, tunda shi gwamna ba zai yarda da cewa tunda in za a rijista, in za a primary election, in za a zaɓen yan takara, da wannan rijista za a yi.
Kuma bai
To shi gwamna yana shugaban jam'iyya na jiha ya ce mai ya gaji rijista ta jam'iyya, tun kafin a yi magana za a canza, na ce insha Allah za a canza ta. Don me? Don na san shi kashi gwamna ba zai yarda ba. So hangen nesa ne bisa ga sanin yadda haka rayuwa take, shi ka sa ka zo ka ce abu zai faru insha Allah sai ka ga ya faru.
To, mu je Hajiya.
Allah ya taimake ka. Canjin shekar mai daraja gwamna zuwa jam'iyyar APC ta bar baya da kura, domin zuwa yanzu 'ya'yan jam'iyyar APC sun yi filin shari'a sama da 57. To kuma suna kalubalantar canjin sheka ko kuma suna kalubalantar gwamna da kuma 'yan majalisun jiha da na tarayya. Me zaka ce akan haka?
Ta wannan duk shirme ne ko maganar banza ce.
Ki je ki diba ki gani na shari'a duk ƙare-ƙaren da ake.
Kamar yaya?
Shari'a 57.
Shari'a
Ke
Sun ce akwai wani injiniya ko Umaru da ya shigar da ƙara 33.
Ai shari'ar da aka yi wadda ta ce aka sa cewa gwamna bai kamata ya shiga ba, ai an watsar da ita.
An watsar da ita.
So duk shari'ar da za a yi ƙarƙashin ta ne. Ita siyasa, kamar yadda ce, ba iliminta kawai za ka dibi ba ko kuma aiki da kawai. Siyasa tana da kundin tsarin mulki guda biyu, da na jam'iyya da na ƙasa.
Na'am.
Shi kanshi na ƙasa akwai dokar zaɓe wanda ke laɓa mishi baya.
Ƙwarai ko.
Saboda haka wannan kundin mulki guda uku dole sai ka amfani da su kuma ka karance su, ka san su. Idan jam'iyya ta ce aka ce ga abin da za a iya yi a cikin kundin tsarin jam'iyya, komai za a faɗi matsayin kowa da kuma hanyar da za a bi a hito da komai. Na mulki na Najeriya ya fayyace duk abin da siyasa za ta kasance, da abin da gwamna zai iya yi da wanda bai iya yi, da abin da shugaban ƙasa zai yi, da abin da haƙƙin jama'a majalisa, da haƙƙin gwamna da mataimakin gwamna, shugaban ƙasa da mataimakinsa, babu abin da tsarin mulki ya bari. Sannan kundin dokar dokoki ta yin zaɓe ita kuma ke cewa ga za a yi da ɗan takara. Kamar yanzu ke ga ai wannan gyaran doka ɗin yanzu a doka in ba gyara aka yi ba, ko da ke shugaban ƙasa ya sake kai ma majalisa su sake gyarawa, da kwamishina da minista ba su iya fitowa takara sai sun sauka kujerarsu.
Ƙwarai ko. Majalisa a yi bibiya. Wata 6 kamin
To in ba an ƙare wannan an gyara wannan ba, to shi kenan mutum ɗan ɗaya na ganin yana da wani matsayi a gwamnati ya ce shi ba zai sauko ba, zai takara zai yi. Saboda haka wato su lauyoyi kamar likitoci ne. Lauya in ka je ka ce mashi ga matsalar ka, ko ya san ba ta yi ba, zai gwada maka zai yi.
Sai ya ce.
Kasuwanci ne, sana'a ce.
Ƙwarai ko.
Idan babu kes, lauya bai da albashi. Saboda haka duk ka ce ma lauya zai gaya maka, ya karanta maka baki da bari, ya nuna maka cewa wannan abu zai yi. In kuma ya kasa abu bai yi ba, sai ce maka ga dalili. Ba zai rasa gaya maka dalilin da yasa abu ya faru ba. Ƙarshen ta ma ya kira ya samo ta 'yan matsalar za ta shiga tsakaninku, abu ya lalace kamin ƙarshe. Haka likita, duk ka ce ma likita baka da lafiya. Yanzu idan ana kowa na lafiya, ina amfanin asibiti?
Babu amfanin asibiti.
To shi likita in ya buɗe private asibiti tashi ta kan shi, kullum fata ya kai kowa ya zama bai lafiya.
Samu ci.
To haka ma lauya kullum son yake ji an ce ga matsala, ka kawo kes ɗaya, gobe ne kawo, jibi ne kawo, kuma ko ya san wani an yi ta an lalata ta, sai ya karɓa ya abu nan. Wani kuma wanda ya jika ya riga ya samu abin da yake so na duniya, yana da hanyoyin samun kuɗi, lauya to zai bayyana ya ɗauki kes ɗin da ya san cewa zai faɗi.
Ƙwarai ko. Akwai irin su da yawa.
To amma lauyoyin da yawa sun yawa, kuma kowa yana ta karatu lauya, ƙaruwa za ta yi. Don haka duk wani kes da ke ji an sa na maganin haka za a ta taya, ana ta taya, ana ta gwada musu zai faru, zai faru. Misali, ƙarar da ke ga Kabiru Marafa ya kai wadda ta rusa duk zaɓen da aka yi na APC. Ai ke ji tun farko shimfiɗa farko shugaban ƙasa ya ce bai da abin da aka yi ba. Jam'iyya ta ce ba ta da abin da aka yi ba.
Jam'iyyar ta ce bata yi. Dole ko sun zama matsala.
Har wata majiya ta ce lokacin da abin nan ake shari'a ɗin, shi kan shugaban ƙasa ya ce kotun koli ta yi adalci, ta san dai su ba su yi zaɓe ba, ba su yi zaɓen share fage ba. To duk irin wannan abubuwan ba sai lauya ya faɗa maka akwai matsala ba. Don haka to tun da yanzu babu wannan, gwamna na kowace jiha tsarin mulki ya ba shi dama, babu inda aka magana cewa in gwamna ya canza sheka ya sauka daga ma'aikaci. Amma yan majalisa, yan majalisar dokoki sun su da na jiha da na tarayya an ce in ka canza sheka babu ɓangaranci a jam'iyyar ka, ba matsala a jam'iyyar ka.
Haka kotun tarayya ta tabbata.
Shi yasa za ki ga kahin mutum ya canza sheka sai ya ƙirƙiro matsala.
Wata matsala.
Jihar Zamfara lokacin da aka zo gwamna zai canza sheka, ciki ikon Allah ana magana ya za a iya majalisa su abun nan, ban ɓoye musu ba, na gama gwamnati ce look, in dai yan majalisar ka suka shiga ba matsala a jam'iyyar PDP to akwai matsala. Ana nan ana ta maganganu, muna zaune ana mitin ya za a yi haka kawai daga Abuja sai jam'iyyar PDP ta je ta rusa jam'iyya ta Zamfara, shugabancin Zamfara, saboda suna tare da gwamna. Sai na ce kun samu sa'a.
Sai a ce majalisa ta tashi ta ce saboda rikicin da ke akwai jam'iyyar ta su sun koma wata jam'iyya. Ya ba su dama, tsarin mulki ya faɗa haka. So ke ga ba sai an kai karatu ka fahimta ba, tsarin mulkin za ka sani. So shi rayuwarka gaba ɗaya dokokin in ka san su, baiwa a ce kana siyasa wai baka san tsarin mulki ba, kana da kai. Dole sai ka karanci tsarin mulki na jam'iyyar ka, kuma ka karanci tsarin mulki na ƙasa. Lokacin da zan shari'a aka taso ca baiwa baiwa, amma cikin ikon Allah waɗannan masana na ABU Zaria Center for Islamic Studies sun karanci tsarin mulki, suka suna mun suka ce mani abu ɗaya ne kawai ba za ka yi ba a Najeriya, shine hukuncin ridda. Don sashi na 38 ya ce kowane ɗan adam yana iya canza addininsa, yana iya yin addinin da ya ga dama, ko shi kaɗai ko tare da wasu jama'a, a asirce ko a bayyane, har ma yana iya canza addininsa. To wannan sashen 38 shi ya hana a yi maganar hukuncin ridda.
In mutum ya ridda ga hukuncin shi.
Amma babu abin da ba ka iya yi musulunci kamar inda za ka yi a Najeriya, ko shugaban ƙasa ake ko gwamna ko wani matsayi Allah ya baka, za ka yi amfani da dokokin Allah in kana so. Saboda haka ita siyasa dole sai ka san waɗannan kundin dokoki na mulki. Don haka ina tabbata miki duk shari'a da za a yi ba sai ka zama lauya ba. Don shi lauya shi karanta zai iya jiba hujjojin da aka bayar wata shari'a ta da ko da akwai wata ƴar kafa da aka samu, amma dai a bayyane dole sai ka ga cewa an yi kuskure. Sauka shigar gwamna da shigar 'yan majalisa a Zamfara a APC ba wata matsala insha Allah.
To kenan Allah taimake ko ga shari'a ta Abuja wadda PDP ta shiga aikin banza ne kenan.
Duk jayayya ce kawai. Ka ga misali, ana maganar korar mataimakin gwamna. Akwai ƙa'idodin da tsarin mulki shin huɗa na cewa a bi wajen korar mataimakin gwamna.
Na'am.
Sai dai kotu ta ce ba a bi ƙa'ida ba, amma kotu ba ta da ikon cewa 'yan majalisar jiha ba su korar mataimakin gwamna ko gwamna.
To yi tambayar ki, ina ji suna da alaƙa.
Eh, Allah ya taimake ka. Mun shiga cikin dambarwar tsige mataimakin gwamna Barista Mahadi Aliyu Gusau. Akwai masu ra'ayin cewa fa a matsayinka na dattijo kuma uba mai daraja a cikin jihar Zamfara, ya kamata a ce ka hana ɗaukar wannan matakin na wanda 'yan majalisu suka yi, la'akari da cewa tsige shi zai janyo wata tashin tashinan siyasa a jihar Zamfara. Wani irin ƙarin bayani za ka wa jama'a ne?
Ba zai kawo tashin tashin siyasa ba, amma dai tun shekarar da ta gabata aka so da wannan magana aka ce za a cike mataimakin gwamna.
Kamar me yasa baka hana ba, Allah taimake ka?
Akwai dattijan arewa kamar Sani Zangon Daura da Dr. Bello Haliru suka yi magana da ni cewa ya kamata in magana da Allah kada a yi haka. Kuma na ji na gwamna magana ya ce to su ma in musu magana su ba tsokanar shi a daina faɗa. In dai zarar PDP ba su faɗa da shi ba zai ce ba za a zauna lafiya. Kwatsam ina zaune sai na ga mataimakin gwamna ya buɗe ofis yana taɓa ɓatu cewa ba a shugaba biyu a jiha. Ya ce shi ne shugaban jam'iyyar PDP kuma a shirye suke su sa wando guda da kowa ko mi girmansa. To tun daga nan na san ko in je in magana ko kar in yi za a yi an samu matsala.
An samu.
Don haka ba zai je in sa kaina cikin abin da ke ganin cewa bai dace ba, domin baiwa ko da ma na san cewa ko su da suka riki cewa in sa baki na ce musu to kamin zaɓe dole a yi mataki ɗaya daga biyu, ko ya sauka ya bari. Kuma bayan ma an shiga an fara faɗa, na samu wasu dattijai kamar Attahiru Bafarawa, na ne magana kuma a gaba na buga ma shi mahaifin shi Mahadi, na ce masu ya kamata Mahadi ya resign ya sauka don a daina faɗa ne. Kuma na gwamna magana ya ce ya yarda, da zarar ya rubuta takarda za su karɓa. To amma su kuma suna ganin kotu tana iya ta musu da haƙƙinsu. Wata al'amari dai kowa sai ya yi rawar da zai a duniya a kai ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake son ya tabbatar.
To Allah taimake ka, an zargi kana da hannu da zaɓen Sanata Hassan Nasiha a matsayin wanga juyin waina da an kai kuma mataimakin gwamna. Kuma akwai masu ra'ayi jiya nan muke hira da wani cewa kai akwai wanda kake ra'ayin ya zama sanata. Shi yasa kai yi abin da kai domin Hassan Nasiha ya bar ma wannan ɗan tahalikin kujerar. Me gaskiya wanga zargin?
Gaskiya ne. Wato ita siyasa sai mutum ya bar duniya yake barin siyasa.
Na.
Ina siyasa Zamfara Najeriya daga nan har ga duniya insha Allah. Domin duk musulmi shina da kyau ya ga cewa ana mulki kuma yana ba da shawara abin da ya kamata a yi.
An zo an yi zaɓe, an zo an samu matsalar zaɓe, an amshi duk kujerun. Allah ya sa gwamnati ta sake da hannunmu, kuma mutanen duk gida guda ne dama. Na yi na a zo a haɗu, mutum ya sun yadda Allah shi ya ce a yi sulhu, ya ce sulhu khair. Na yi na a zo a yi sulhu. Matawalle na sha faɗa, shi ya bugo man waya, Mamuda na hita APC, ANPP ina koma PDP. Matawalle ya tashi ya tafi gidan Abdulaziz ya ɗauko shi, ya ce kai tashi mu tafi. Bai ma gaya mashi da za a ba, sai da suka biyo hanya sun kuska a gidana. Matawalle ya bugo man waya, ran kai ɗin ne ce kana gida, ina gida, ga mu nan zuwa da Abdulaziz. Yana zuwa sai ce maran kai ɗin Mamuda, ni gare su na fara jin Mamuda yadda ya ce na roƙon da Allah ya tsaye da Abdulaziz takarar gwamna. Duk na tuna musu, na ce ma Aliyu je tuna ma Abdulaziz, wanda ya nuna ma haka to ba makinka ba ne, abokin shi ne ko can. To in short, na dai ta iyaka ƙoƙari na a yi sulhu ba a yi ba. To su kuma a gwada musu ba su iya siyasa ba, makaranta suke, kuma za su tsaya makaranta har abada, domin duk wanda Allah subhanahu wa ya sa na gaba gare ka Ya shiga gabanka.
Ya shiga gaban ka.
Allah shi kaɗai ke canza mutane mai da su sama ko ƙasa. Don haka yanzu za a gani, al'ummar jihar Zamfara za su gani yadda siyasa take. Ni na ba da shawara na ce Hassan ya ba shi mataimakin gwamna, domin Sanusi Rikiji ya sanata. A zo zaɓe su tsaye da ɗan takara mu gani, wanda bai da rijistar katin jam'iyya ka ga ba magana takara gare shi. A gwada mu sauran al'umma su gane cewa jam'iyyar nan fa ba kowa ke ciki ba sai wanda ya rijista. Dan APC wanda ya rijista APC da APC. Don haka yanzu za a yi takara insha Allah. Yanzu kaga yan majalisar dokoki tarayya abin da dattijai, sanar president ya faɗi cewa Hassan ya bar Zai rubuta ma masa dokoki abin nan INEC, hukumar zaɓe, cewa akwai vacancy.
Ya faɗa iya.
Insha Allah za mu haɗa da zaɓen Shinkahi wanda Usman ɗan gidan Mamuda Dallatu zai takara.
Da na Gusau. Ya kwatsa ɗan takara.
Na Gusau shi wannan ai ba ja shi ma insha Allah. To na Gusau da shi wanda na sanata za a zo a haɗa a yi gaba ɗaya. A nan ne mutane za su gani, su wancan sai dai su zama 'yan kallo waɗanda
Amma ko a cikin jam'iyyar ku, Allah taimake ka, akwai wanda sun ga ce sun fito takara a cikin mata hetta mai daraja gwamna.
Ai baka sani ba, ai takara ba a hana kayanta, tsarin doka na ce ma ake bi. Shi wanda ya san siyasa, yanzu a yi shela a ce kowa ya takara, amma kai mai hankali ka ji an ce Hassan abin nan Sanusi Rikiji ne dan takara, ana gama abin nan da sauransu, jam'iyya ta yadda, gwamna ya yadda, manyan manyan jam'iyya sun yadda, shugaban ƙasa bai da ja, kowa ya amince, jam'iyya ta ƙasa ta amince. In ka hito takara ne ka hito takara Ta banza.
Jayayya. Ta banza.
Don haka ita siyasa ba a jaya ta banza ga wanda ya sa abin da ya kai. Da an zo an ce wani ya zo ya ce na da buƙatar takara, aka ce mai ka bari, ga abin da aka ce mai hankali sai ya bari. Ai duk wanda ya san tarihin siyasar Zamfara, bari in baka misali. Lokacin da Kabiru Marafa zai takara sanata, Mutane ba su sani ba.
2011.
Ina zama na gida, Ibrahim Shehu ba kauye ya zo ya same ni ya ce baban shi na son gani na, lokacin bai da lahiya, na kwanci cikin gida ne. Na je na same shi, Ibrahim yana da niyyar baban sai roƙan mashi kujerar sanata. Da muka je na gaishe shi, ran kaɗe ina wuni shi bakwai ce lahiya lau. Sai ni ce, sai Ibrahim ya ce to gashi nan baba, maganar kujera ta da nake tsayin takara. Ya ce Rima da Allah baba ne ya ce kira ka, ina son roƙon mun kujerar takarar sanata. Sai baba ya ce a ba sanata nika nemi maka ba, House of Reps za ka yi. Shi Shehu kawai ya ce na riga na yi ma Kabiru Mara alƙawari shi zan roƙon ma kujerar sanata.
Da kanshi.
Sai na ce mai ranka ɗaya, ai Kabiru Mara bai shiga jam'iyyar mu ba, PDP ka an dai ko amince za ku bashi. Na ce ranka ɗaya ce shigo. Sai Kabiru Mara zo same ni gida, ya ce mani su kai ƙarshe ina son kujerar da aka ce. Na zo na kira su Abdulaziz da kowa, aka amince ya tsaya takara. Haka aka yi, ba wanda ya sani. Aka zo za a takara ta biyu, Abdulaziz ya tsaye ce ba zai yarda Kabiru kuma ba. Na kira wa kala shi na sa gaba, aka kira Esco na Tsafe, Gusau, Bungudu da Maru. Na ce masu ina roƙon su su tsaye da shi. Ni ji nawa Abdulaziz magana, aka yadda, aka daita, aka tsaye da shi.
Ita jam'iyya ita ce siyasa. In baka da jam'iyya, baka da siyasa. Ko direct primary za a yi, wanda ake cewa ƙato bayan ƙato, ko indirect primary za a yi, wanda ake Jam'iyya ta ko consensus, dole sai kana tare da jam'iyya kaka takara.
Kuma consensus.
Duk mai hankali ya san in bai tare da jam'iyya ko kansila ba yi.
To amma Allah ta taimake ka, wai ya kake ji duk wani decision da an ka ɗauka a siyasar Zamfara, ko ba ka da za a ce kai ne?
Shi shugabanci Allah yake sa shi haka ne, kuma addinin ya nuna haka. In Allah ya ce kai babba ne kuma ka gani, to sai ka yarda da duk abin da aka ce kai ne, kai ne. Sai dai daga baya mutane su gane ba kai ba ne. Amma kamar yadda ce maka, inda duk ka ji ana magana alheri, to ko an ce ni ne, ka tabbatar da ina ciki insha Allah. Amma sharri, ka ji an ce za a wani sharri, insha Allah in bar duniya za ka gani cikin yadda za a wani sharri. Shi yasa har gaba gani cikin a cire mataimakin gwamna ban ce ba, amma dai da aka cire shi na sa baki na ce a sa wani, kaga alheri ne. Amma ban ce a cire shi ba, na ma iyaka ƙoƙari na ka a cire shi. Da ma aka je ana taron cire shi din, na sheƙa na je na samu Bafarawa, shi nake kaiwa gare shi, na roƙe shi ce ya sauka a kare mutuncin shi da mutuncin gidansu. Bai ba ta samu ba, saboda in dai ba ka kulla sharri, to ina tabbata ma har ka bar duniya kai ma insha Allah ba za a yi maka sharri.
Your Excellency, kun san rikitan da wahalhalun da kuka sha wajen kafa jam'iyyar APC a 2013. Kuma fa al'umma na ganin cewa kun zuba ido jam'iyyar nan na batun rugujewa. Anya kuwa kun wa magoya bayan ku adalci kuwa?
Ai siyasa ba rugujewa jam'iyya, jam'iyya ba ta rugujewa. Duk abin da kika ga ai sama ƙasa sama ƙasa, za a duba abu ɗaya. Yanzu ai ke ga misali shugabanci ake magana na jam'iyya. Mutane sun ce kotu, kotun koli ta ce a'a, ita wannan kwamiti daidai yake. Kotu ita za ta faɗin ga abin da ke matsayi na siyasa. Don haka APC lahiya lau take. Insha Allah za ki ji an zo an zauna a hidda ɗan takara. Kamar ni ce maki, in ana siyasa, shugaban ƙasa shine shugaban jam'iyya na Najeriya na ƙasa. Don haka in ya tsaye ce ga abin da yake so, yawanci mutane za su saurara mashi yawanci. Amma za ki ga wata rana wasu sun bijire sun ce musu da ba, amma yana da wahala ya zo ya zaune a gaban shi, gaban idon shi, wani ya ce mai bai da abin da ya ce. Saboda haka za a zo insha Allah a daidaita a yi wannan zaɓen da kika ji na shugabancin jam'iyya. Sannan kuma ai ɗan adam mantuwa gare shi.
A to Allah ya taimake ka. Yanzu mai sauraren ka a nan zai mamaki idan kuka ce 'yan ɓangaren Abdulaziz ba 'yan jam'iyyar APC ba ne. Ya Allah alabashi wanda ma suke bi a siyasa, su a ƙidar siyasa su ma takarar shugabancin jam'iyya na ƙasa yake. So waya za ta kai a yanka je convention, ko kun ce bayan jam'iyya ba ne, shi yana fa takarar shugabancin jam'iyya.
Kaga in za ka takarar jam'iyya ko takarar mulki ko kansila ko ɗan majalisa, in za ka cika fom sai ka sa katin ka ta membership ta zaman ka ɗan jam'iyya. Yanzu magana da ake babu wanda ke da ita tun daga Abdulaziz har ƙasa.
Subhanallah.
So magana takara suna ta yi ne an yi billboard ana komai, amma sai mutum yana da membership ta member a ce kai ɗan jam'iyyar APC ne kake takara ma. Don haka ba a hana kowa ya hito ta.
So yanzu ranar election zai iya zuwa Eagle Square?
Ba zai yi ba, ai ba shi ba, ko yanzu kaga tsarin mulkin jam'iyya ya nuna wanda zai zo daga Zamfara ya je delegate, tunda an ce delegate za su yi. To wanda bai cikin APC ya za shi zama delegate? Chairman na jam'iyya na APC na jihar Zamfara, Alhaji Tukur Dan Fulani, shi zai kawo list ɗin 'yan jam'iyyar da za su zo.
Tukur Dan Fulani.
In an ce shi bai rijista ba, ba zai iya cewa abin nan ba. Yanzu kotu da aka je aka sa ƙara, misali na baka, yau in shugaban mazaɓa ya taho ya ce shi ne shugaban mazaɓa na APC, kuma ga littafin rijistar mazaɓa ba sunan wani, ta ina zai cewa shi ɗan jam'iyya ne?
Ko Ibra kenan.
To ka gani.
To yanzu ya kake ganin za a samu a kai ƙarshen matsalolin gada jam'iyyar APC ke fama da su, ba wai Zamfara ba ma, a faɗin ƙasa baki ɗaya? Sokoto akwai matsala, Kebbi akwai matsala, Kano akwai matsala.
Wurare da dama, ko jiya mun ji an rusa abin nan na wata jiha, Ebonyi ne ko ina. Waya za a magance matsalolin jam'iyyar APC? Akwai wata matsala a jam'iyyar nan?
A APC ba APC, duk jam'iyya ta ƙasa wadda take mulki. PDP haka ta shan wannan wahala. Yanzu ma PDP ba ta cikin mulki, amma tana da wannan matsalar. Ai ta siyasa wannan jayayyar har abada za a yi ta yinta. Me yasa ake kiranta siyasa? Kawai wannan na da buƙata, wannan na da buƙata, a zo a haɗu a jam'iyya, kowa ya shiga ya buƙatar shi. Wani shugaban jam'iyya yake nema, wani takarar shugaban ƙasa yake sanya, wani takarar gwamna, wani takarar ɗan majalisa. To dole sai ka hito da buƙatar ka jam'iyya, mutane sun zaɓe ka. Amma shi mai hankali ya san Allah ke ba da mulki. Da ya zo ya hito, ya san da Allah zai bashi, duk hayanar da hadarin da zai gani bai da shi, sai ya tafi. Amma ya bi ka'idojin jam'iyya da ka'idojin tsarin mulki na ƙasa, to sai ga Allah ya sa ya samu nasara.
Allah ya taimake ka, ka kalli sabuwar dokar zaɓe da shugaban ƙasa ya sanya wa hannu. Shin a ganin ka wannan dokar na iya canza fasali gudanar da zaɓuka a ƙasar nan?
Ai dama ita dokar zaɓe haka za a ta canza ta daga nan har duniya ta tashi. Har Amerika ma kullum sai sun ɗan yin kwaskwari ba. Kullum sai an yi tunanin me za a yi. Kamar yanzu misali, ke ga an dawo da yin amfani da na'ura wajen yin zaɓe. Doka ta ba da dama. An yi amfani da shi yanzu a jihar Plateau.
Ƙwarai ko.
KGPRP ta ci ta kada APC, ta kada PDP na majalisar tarayya. To ita wannan kwaskwarima da ake ta yi, ba ga shi yanzu shugaban ƙasa ya ƙara kawo neman a gyara ba, a cire sashen da ya ce kwamishina da minista sai ya sauka ya ajiye mulki za a abin.
Ƙwarai ko. Sai sun aje sashen na 94.
Saboda haka insha Allah wannan gyaran da aka yi wani ci gaba ne, kullum za a ci samun ci gaba. Ke ga da layi za a yi, a zo ka yi ka diba sunanka, ka je ka samu takarda ka je zaɓe. To yanzu kawai za ka je ka danna yatsanka ga abin da kake buƙata, rahoton da ake tsammani a nan wurin kuma za su gaishe har su can abin nan. So ci gaba ne, insha Allah za ta kawo sauƙi ga zaɓuɓɓuka nan gaba insha Allah.
To ina ɗan mu dubi sashe na 29 na ita wata sabuwar doka na cewa dole jam'iyyu su da 'yan takara wata 6 kamar hanya. Kana ganin wannan ba ƙofa ce an ka buɗe wa jami'an takara wa kana buƙatar kuɗi ba? Ce da an tsaye da kai takara wata 6, yau ina ganin ko ƙofar gidanka sai ta ma wahala.
Ai ga wanda ka gano shi kuɗi yake ba dama su ɗan adam cikin siyasa akwai na farko wanda yake son ka saboda Allah, yana ganin in ka ci zaɓe ba shi ba al'umma za su samu. Don haka ko ya rayu kafin ka samu mulkin, ko ya mutu kamin lokacin, shi dai yana yi sai ya ba. Na biyu, kashi na biyu su ne waɗanda suna a samu yana a samu can, suna son ka ci zaɓe amma suna son su shi ne wani sun fi yawa.
Ɗan tayar
Su da an ce kayan takara me za su samu da su kawo maka mutane su ce maka suna da jama'a, abin da jama'a su kai su ba su abinci a kuɗi ba su su ya san cewa shi Allah ne bayan ba mutane ba zai kalle su mu kowa da aiki. Idan ya kuma da za su zo da mutane sai ka ce ba sai kun zo ku tsaya can ku yi ta ƙoƙari. To don haka takara a tsaye da shi cikin lokaci ya je bi jama'a. Abin da sa suke so a ba da lokaci don ka kaya mutane cewa ga abin da 1998 sai da aka zo aka yi da siyasa.
saboda ƙila shari'u. Na'am.
Ya kaga mu mun tashi da yare da matasa mun je ba mazaɓa da wasu kuma sun tsaya suna amfani da kuɗi, amma mu wannan yawon da muka yi bai zama na banza ba.
Shi ya
Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka abin. To idan kana son kai takar shugaban ƙasa a Najeriya, muna da ƙananan hukumi 774, muna da jihohi 36 da Abuja. Ko ka je kai rali ka ga mutane ka gaya musu ga abin da zan maku ku zaɓe ni, ai zai ɗauki wannan lokaci.
Gaskiya.
Saboda ka shi aka diba tun lokacin mu muna majalisa aka yi ƙoƙarin a yi wannan gyaran domin a ba mutane dama su je su yawo. Ba magana ka zauna gida ba ne kai ta kashe kuɗi.
Ai ɗan siyasa ba zama gare shi in aka ce an ba shi tikitin takara. Da jam'iyya ta ce ta tsaye da kai, to daga nan ba magana zama ba ce, magana ce ta yawo. Ba ka local government, ba ka jiha, kana yawo kana karanta mutane abin da kake da buƙatar kai musu, su sun ga sun amince da kai sai su zaɓe ka. Saboda shi ne ya sa.
So kai sashe na uku na ita dokar ta ce a ba hukumar zaɓe kuɗin ta wagga sabuwar dokar na da take buƙata na gudanar zaɓe shekara ɗaya kamin zaɓe. Yanzu ka dubi muna cikin watan March, kusan shekara guda cur, ba a just ran Friday an ka samu doka hannu. Kana ganin wanga sashe zai tasiri da zaɓen 2023?
Ne ai ta zaɓe, ta dokar zaɓe tana fara aiki da an samu ta hannu. Don haka an riga an kasafin kuɗi na shekara ta 2022.
Da biyu.
To yanzu ka ga zaɓen da za a yi na 23, yanzu abin da aka rubuta musu a kasafin kuɗi, sai shugaban ƙasa yana so ya ƙara musu kuɗi, suna ganin akwai gyare-gyaren da kamar su yi, sai sun sake aika da buƙata ga shugaba da shugaban sa fadar shugaban ƙasa ta kai majalisa, majalisa ta amince, sannan ya saki kuɗin. Don haka doka an yi ta ne don gaba.
Ba dole
Daga nan da ta fara aiki, daga nan da aka samu ta fara aiki, ba dole ne ta yi aiki yanzu yanzu, amma bai hana a san hanyar da za a bi a yi a tabbatar da cewa an yi zaɓen, domin kuɗaɗen da suka yi buƙata an riga an samu su a kasafin kuɗi na wannan shekara. Sai suna neman ƙari bisa gyare-gyaren da dokar ta kawo, sai a sake aika ma majalisa buƙatar kuɗi sai ta bayar.
To har wa kan dubi ƙaramin sashe na shida na sashe na 94, ƙaramin sashe na shida, mutane ba su da natsuwa ƙara consensus da aka yi da direct and indirect. To ana ganin cewa direct and indirect ɗin ma gwamnoni da masu riƙe da madafun iko suna amfani da damar da suke da ita. To yanzu ma an ba su damar yin consensus. Ba ka tunanin yadda ya faru 2019 a hiddo da list kawai a ce ga list na consensus shi zai iya yiwuwa yanzu tun da an ba gwamnati?
Amma baka ji kuma shi ta dokar ta ce wannan consensus ko yarjejeniya sai an ce duk 'yan takara su amince. Idan mutum guda ce bai amince ba, sai an je kwara. Ai abin da ake nufi da consensus, kamar da gaya maka, shi mai hankali in ya ji gwamna ya ce ga matsayin da na ɗauka, 'yan jam'iyya na jiha suka ce ga matsayin da suka ɗauka ta da gwamna, jam'iyya ta ƙasa ta ce ta amince da wannan matsayin, dole ka ja jikinka. Ko ka ce sai an yi jefa ƙuri'a, sai a shirya kwamiti su je a jefa ƙuri'a kuma a kashe ka. Don haka shi ta siyasa, kamar ni ce maka, shi ɗan adam yadda da Allah ke ba da mulki, da ya yarda da cewa Allah in ya hito nema, ka san da malamai suna wa'azi suna cewa ma bai kamata a nemi mulki ba. Sai daga baya da hankali ya waye, da kai ya waye, aka fara ganin wasu ayoyin Qur'ani, kamar Annabi Sulaiman alaihi salatu wasalam ya roki Allah rabbi filan dukan la mu gina wa adin min ba'di na kantar ab. Annabi su alaihi salatu wasalam ya roki a bashi mulki. To duk wannan ne aka kafa da ayoyin Qur'ani aka gano cewa har ma malamai suka fara cewa idan kana da abin da za ka yi, rawar da za ka yi, ka ƙi kawo Allah laifi. Dole ne in kana ganin kana iya mulkin jiha, to ka hito ka nema. In Allah ya baka sai ka yi amfani da wannan dama, amma ka tabbatar da cewa za ka yi adalci, ba zalunci za ka yi ba.
To Allah ya taimake ka. Ina maganar da ta takarar shugabancin ƙasar ka, ana ganin cewa ba daidai ba ne shugaban ƙasar nan da ke ci yanzu zo guda muka fito, kuma kai ka fito ka ce kuma still akwai baka wata dama. Shin ya aima 'yan sauran ɓangare adalci?
To ai shi diba shi kamar yadda faɗa ma, jahilcin 'yan siyasa, in aka ce ma 'yan siyasa su jahilai ne, su ne wasu san dokokin siyasa ba. Tsarin mulkin Najeriya abin da ya ce duk ɗan Najeriya yana da 'yanci nemi kowace kujera yake nema.
Daga shugaban ƙasa
daga ƙasa har sama. Don haka abin da ake buƙata gare ka ilimin secondary school, kuma ka zama ɗan Najeriya. Don haka ba a ce sai ka zama ɗan Sokoto ko ɗan Kano ko ka zama ɗan Enugu ko ɗan Lagos. Sannan duk wata yarjejeniya za ka ji an ce an yi yarjejeniya, to babu inda aka ce tana da zaunawa. A ce ka ji ana cewa wai ba a rubuta da ba, to kuma shugaban ƙasa bai ni na yarjejeniya da su, babu wannan yarjejeniya, ko an yi ta ɗin ma ta banza ce. Tsarin mulki ake bi. Tsarin mulkin Najeriya kamar na Amerika ne. Kaga a Amerika an taɓa shugaban ƙasa George Bush Senior, Da George Bush ƙarami yana gwamna na Texas, shi kuma Florida shi ma dan shi ɗaya yana gwamna. So kowa na iya takara, da ni da ɗana, ɗana na takarar gwamna, ni ina takarar shugaban ƙasa, ko kuma na gama shugaban ƙasa yau gobe ɗana ce zai takarar shugaban ƙasa. Ba wai mun hito ma daga yanki guda ba. Don haka tsarin mulkin Najeriya shi ya bani dama cewa in hito takara. Don haka in na hito takara, in Allah subhanahu wa ta'ala rubuta ni, al'umma sai su zaɓe ni. In kuma Allah ya rubuta ba ni ba ne, sai kaga an zo an zaɓe wani daban. Haka siyasa take. Ka san doka shine ilimi. Ka san doka ta yarda da eh kaza kamun kaza. To amma in doka ta hana ni, ina zo ni ci sinadira nan ne da aka da hankali.
To yanzu riƙa tambaya ta kusa da ta ƙarshe, ina gaskiyar cewa an yi Imposing Abdullahi Adamu matsayin shugaban jam'iyyar ku? An ta samun bayanai masu cin karo da juna, wasu su ce eh, on consensus shi ne, wasu su ce a'a, wannan magana ba ta da tushe.
To gaskiya da ni ma wadda ka jiya aka kuma kafofin watsa labarai haka ne. Ban samu tabbacin cewa an yi sanarwa, sai jam'iyya ta yi sanarwa ta ce ga matsayarta. Amma dai an ce in ba wuta ne ya kawo mana yaki.
Gaskiya.
To insha Allah akwai gaskiya, gaskiya, tun da duk jaridun Najeriya na yau na ga sun kawo rahoton cewa an tsaye da shi. Na ma buga mashi waya na yi magana da shi, amma bai fito ce mini shi ba ne. Amma dai akwai ƙanshin gaskiya cewa insha Allah ƙarshen ta dai satin nan za mu ji menene, domin ba za a bari a kai ga zaɓen ba, ko kuma bayan shugaban ƙasa ya dawo, tun sati 2 zai yi, in ya dawo insha Allah za a yi sanarwa, sai ka ji an ce gashi nan.
Sati.
Shi yasa nake gaya maka shi mai hankali. To yanzu kaga na ga Alsharif ya yi magana da yan jaridu, ya ce duk matakin da matsayin da shugaban kasa ya ɗauka shi ya da shi.
Ya da shi.
To kaga irin shi
Wancan satin kuma Almakura ya ce yana da shi.
Shi ne mai hankali. To wannan duka ja ce ma yana da ja, to hauka ce. Domin kamar da gaya maka bai wa yanzu ni ya yi ma yanzu shugaban kasa ya ce ga matsayi ne, in ce bai da ba, ko ban ga na yi tsaye sai an kare mutuncin shi ba.
Ka ce kai baka
Duk ɗan siyasa mai hankali iri na zai tsaye a kare mutuncin shugaban ƙasa, a tabbatar da buƙatar nan tashi ta tabbata insha Allah.
To daga ƙarshe ranka dai, an rawaito ka cewa ka ce kana da maganin matsalar tsaron Najeriya. Mun ga rahotanni a jaridu suna yau. Wani ne sabo za ka yi ka magance matsalar nan in Allah ya ara ma dama?
Abu biyu ne: matsalar talauci da matsalar jahilci. Yau in ka saki kuɗi, al'umma kowa yana da abin yi, yana da sana'a, sannan ka taimaka ma ilimi, to za ka ga cewa insha Allahu, misali ƙasashen Turai akwai wata hukuma da ke kira wanda ake kira Student Loan Fund. A saki kuɗi kaga mutane suna ɗaukar bashi, suna su biya kuɗin makaranta, su biya kuɗin abinci, su ci abinci, su yi karatu. Haka kuma talauci, Annabi sallallahu alaihi wasallam addini ya ce talauci ma na kai ga kafirci. To kuma sauƙi yaƙi da talauci yana da sauƙi. Abin da ake nema shine mutane a tabbatar da manoma an san manoma da gaskiya, masu kiwo Fulani an san masu kiwo da gaskiya, masu kasuwanci an san masu kasuwanci na gaskiya. Kowa ya fito da tsarin shi. Akwai bankuna da muke su guda biyu, bankin manoma da bankin kasuwanci. To a ce kowane banki an ba shi kuɗi wadatacce, wanda in yau Dr. Anas yana son ya kawo gidan talabijin ta duniya wadda ba za a ganta ko ina, abin da kawai ake buƙata gare shi ya hito da tsarin da cewa ga abin da zai kashe, ga abin da zai samu, kuma a tabbatar da cewa ɗin nan in an bashi bashi kuɗin za su dawo.
Business plan.
To ba wai ka sai da fetur ba, ko naira gwamnati na iya ba ta baka sai ta dawo cikin ɗan lokaci kaɗan. In ka juna cewa za ka ba da kuɗin nan cikin shekara 5, to in aka zo kuɗin aka sako su, a san wannan kuɗin za su dawo nan shekara 5 insha Allah. Kuma an buga wasu an ba wani wanda zai noman kiwon kifi ko kiwon kaji ko kiwon awaki ko kuma noman masara, shi kuma da ya noma zai biya cikin shekara 1, 2, 3, 4, 5. Saboda haka talauci, gwamnati tana da yaƙi da talauci in ta tashi. Abin da ake nema, mutane da sun kasan ya za a yaƙi talauci, domin ka ɗauki kuɗi kana ba mutane, Ba shi ne yaƙi talauci ba. Za su ce gobe su dawo suna da da za su ci, amma an ka shuka ɗan adam ya samu sana'a da ya dogara da ita, to insha Allah sai ka je kai ta baccinka. To in kowa na da abin yi kuma an so an sa musu ilimi na gaskiya, shi yasa ga gwamnatin tarayya can da ta hito da wani abu da ake kira nomadic education, aka hito aka yi makarantu mai daji ko kuma aka yi wata makaranta wadda take yawon wannan Fulani.
Wannan ne
To ba karantar da su addini kawai ba ne, a karantar da su addinin su ma, ba ilimin boko kawai ba. Domin in ka san Allah ya ce, annabi ya ce, shi musulmi da an ce mai Allah ya ce, annabi ya ce, in musulmi da gaskiya ne zai riƙa. To in dai aka samu tsoron Allah ya shiga cikin zukatan mutane, to Allah zai kawo ni'ima da walwala. Tun da kaga a cikin Qur'ani Allah ya ce walau anna ahlul qura amanu wattaqau la fatahna lahum barakatun minas sama'i wal ard walakin kazzabu. Don haka idan ka mutane suka yi imani, suka zo suka samu tsoron Allah, gwamnati taimaka musu da sana'a, wallahi ba za a samu ta'addanci ba insha Allah.
To Excellency, muna godiya da ka ba mu dama muka ɗau bibiya akan wannan abubuwan domin ilmantar da al'umma da muka bari gida. A madadin dukkanin wanda suka saka hannun su ne Allah sana an ka nake ce muku masu.